Faɗa maka cewa kusan duk abun da ka sani ana yi a wancan lokacin, sai dai abun da ya ƙaru. Duk wani makusancin Yazid, ko bai da alaƙa da Yazid, in dai ya samu number wayar Yazid ya kira Yazid, bi iznillahi ta'ala, in dai ya ce mashi ga lalura ta, insha Allahu in bai mai ita 100% ba, sai ya mai ita 80%. Harkar suna ne, ɗaurin aure ne, sha'anin karatu ne. Yanzu kwanakin baya na yasa aka ɗebo sabbin students daga FCET wajen su 200, aka biya musu kuɗin registration. Ka gane ko? Sa'an nan haka FUG, haka ina ina dut. Sa'an nan again an ka zo an ka yi wani program wanda ake wanke ma bayan Allah hauru tare da ba su magunguna akan matsalolin baki. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Yasir Abdullahi Dalla Dalla Gusau, ciyaman na ƙungiyar alarammomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ciyaman na matasan alarammomi na Najeriya baki ɗaya, kuma coordinator na Honorable Yazid Dan Fulani Central Zone Movement, wato kamar coordinator na tahiyar ne, ko in ce kiraye-kiraye domin ganin Honorable Yazid Dan Fulani ya hito takarar sanata a wannan yanki namu na Zamfara ta Tsakiya a shekara ta 2027 insha Allah.
To, kwana biyu mun ji ka shiru.
Na'am.
Za mu iya cewa a tun lokacin da ake yaƙin neman zaɓe mun tattauna tare da kai, inda kuma ka ba da gudunmuwarka. Duk da yake Allah shi ke tsara yadda ya so, kuma abin da ya faru ya faru. Kuma mun ga ka ɗauko wata sabon tafiya. Kafin mu je a magana shi mai girma tsohon gwamna kuma ministan tsaro na yanzu. Menene makasudin muna ganin wasu abubuwa suna yawo a kafafen yaɗa labarai na cewa shi Yazid Shehu Ɗan Fulani ya fito takarar sanata? Shin ya san da wannan magana? Kuma wane ne ya ƙirƙiri wannan magana?
Na'am. Ta, masha Allah. Wato kamar yadda wannan ƙwararren ɗan jarida kake min waɗannan tambayoyi. Kamar yadda mun ka sani cewa Honorable Yazid Ɗan Fulani, alhamdulillahi, matashi ne kuma dattijon matashi. Kuma ya shigo siyasa, wanda alhamdulillahi shigowa ta siyasa ya yi fa'ida sosai, kasancewar tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari da ana cikin gwamnati, Yazid Ɗan Fulani yake taimakon matasa, yake taimakon gajiyayyi, yake taimako fanni daban-daban. Kusan unguwanni waɗanda aka sa ma transfomomi waɗanda ba su da ko kuma ta lalace aka sai musu ko aka gyara musu suna da dama, ba wai a cikin garin Gusau ba, a faɗin jihar Zamfara. Samu transfomomi suna da dama. Sa'annan a kan ɓangaren abin da ya shafi ilimi, an taimaka ma yara daban-daban, an kai su makaranta, an ma wasu registration. Musamman akwai marayi waɗanda aka zaɓo daga yankuna daban-daban waɗanda aka kai makaranta, an musu uniform, an ba su kayan karatu. Sa'annan akwai matasa masu dama waɗanda an ka samar ma sana'o'i irin na POS, An ka yi musu irin waɗannan, an ka ba su irin waɗannan kwantenonin tare da wayoyi, wai wannan mashin na POS da jari. Sa'annan fannona dai daban-daban. To wanda alhamdulillahi bayan mun samu jarabawa ta faɗuwar gwamnati, wasu da dama sun sa ido suna ganin yaya abun zai kaya, sai an ka ga abun da ma Yazid ɗan Fulani yake yi, Honorable Yazid ɗan Fulani yake yi a halin da ake ciki yanzu ba gwamnati, to ya mahi lokacin da ake cikin gwamnati. Domin yanzu ina faɗa maka cewa kusan duk abun da ka sani ana yi a wancan lokacin, sai dai abun da ya ƙaru. Duk wani makusancin Yazid, ko bai da alaƙa da Yazid, in dai ya samu number wayar Yazid ya kira Yazid, bi iznillahi ta'ala, in dai ya ce mashi ga lalura ta, insha Allahu in bai mai ita 100% ba, sai ya mai ita 80%. Harkar suna ne, ɗaurin aure ne, sha'anin karatu ne. Yanzu kwanakin baya na yasa aka ɗebo sabbin students daga FCET wajen su 200, aka biya musu kuɗin registration. Ka gane ko? Sa'an nan haka FUG, haka ina ina dut. Sa'an nan again an ka zo an ka yi wani program wanda ake wanke ma bayan Allah hauru tare da ba su magunguna akan matsalolin baki. Aka zo aka ba da gudunmuwa dangane da abun da ya ƙunshi ɓangaren gidaje, bayan Allah da dama waɗanda ba su da muhalli an giggina musu muhalli. Tun ana cikin gwamnati ya gina ma wasu, to yanzu ma da ba a gwamnati waɗanda ya gina musu sun yi wancan lokacin. Sa'an nan aka zo yau jihar Zamfara babu wani mutum guda wanda za a ce da an aza wani marar lahiya ko wani mabuƙaci ga social media na yana buƙatar tallafi na gaggawa, musamman rashin lahiya, za ka ga nan take Honorable Yazid ɗan Fulani ya tura saƙo, an je an kai shi asibiti, an biya mai kuɗin magani, an yi mai komi. Wallahi bayan Allah mara lafiya waɗanda sanadiyar Honorable Yazid ɗan Fulani yanzu Allah ya tayar da su, lahiyar su ta dawo musu, Allah ɗaya san iyakacin su. Ka gane ko? Da an aza wani bawan Allah ko wata baiwa Allah waɗanda adda matsala rashin abinci, haka za ka ga yasa an yi musu cehwane mai dama an kai musu. Waɗanda ake gina ma muhalli, haka za ka ga bayan an gina musu an sa furnitures, gado da kujeri da komai, har zanen gado da katihu da hilalla, sannan ka ga an yi cehwane na kayan abinci an kai musu. Ka gane ko? Haka an ka zo in gayi maka abubuwa dai da dama ba su ma lissahuwa, kuma kowane ɓangare taɓawa ake yi. To a bisa ga haka sai muka yi nazari, muka ga cewa wato gaskiyar magana a halin da ake ciki yanzu ya kamata a ce Honorable Yazid ɗan Fulani, mu matasa na wannan yanki namu na Zamfara Central, muka yi nazari na mu hito mashi da wata tafiya wadda mu za mu jajirce a kanta, wadda in Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya yadda, ai kuna bibiye ko kamfen, ba ma kamfen ba, duk da yanzu ba lokacin kamfen ba ne da sauransu, amma idan lokaci ya yi, bi iznillahi ta'ala, Honorable Dan Fulani ko kamfen mu za mu yi mashi bi iznillahi ta'ala, hatta da form in lokaci ya yi mu za mu sai mashi, don muna nan muna shiri. To mun ka kai ƙarshe akan mu hito mashi da wagga tahiyat, kuma mu fatanmu ga Allah ya karɓi kiran namu. Yanzu duk wanda ke kallon midiya, sanannen abu ne irin yanda mu matasa, Honorable Yazid ɗan Fulani ba wai shi ka ba mu kuɗi ko a'a, mu wa mu wa mu muke haɗa taro da sisi Muna yin programs masu dama domin taimaka ma al'umma a ƙarƙashin shi Honorable Yazid Ɗan Fulani. Ba don komi mun ka jawo shi ga wannan tafiya ba ta takarar sanata, don saboda jihar Zamfara, wannan yanki namu na Zamfara Central, kusan duk an tsere muna. In ka diba yankin da tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, yake jagoranta, ka diba ka ga irin kyautata ma yankin shi da yake yi, wanda ba ma yankin shi ba, har ya game jihar Zamfara gabaki ɗaya. In ka dawo wancan yankin na Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura, ka diba ka ga irin abubuwan da ya kai. To in ka zo munan yankin namu, sai ka ce to mi aka yi? Yankin gana mu dai yana buƙata a ce an samu wani jajirtaccen wakili wanda ke faɗi tashi akan sha'anin tsaro, wanda ina da yaƙini cewa insha Allah Honorable Yazid Dan Fulani, idan Allah maɗaukakin sarki ya kai shi ga wannan kujerar, to zai yi iya wayin shi. Yankin gana mu yana buƙatar a ce an samu wakili wanda zai dinga tallafa matasa game da harkar karatu da sana'o'i, jari. To Honorable Yazid Dan Fulani ko yanzu da ba kowace kujera gare shi ke gare shi ba, abun da yake yi wakilanmu na wannan yanki ba su yin shi. In ka dibi sha'anin lahiya, to mu matasa mu ne muka fitar da wannan tafiya, muka yi zama, ni jagoranci zaman, muka hitar da wannan ƙungiya ta Honorable Yazid Dan Fulani Central Zone Movements. Duk wanda ke dibin media ya ga irin programs inda muke yi tun lokacin da muka kafa wannan ƙungiya har zuwa ko jiya. Akwai wani program wanda mun kai, wanda mun ka je Tudun Wada, wasu makarantun almajirai, muka yi ma almajiri 150 aski tare da yaran unguwa na wannan yankin. Sannan kuma insha Allah haka za mu ci gaba. Asabar in nan za a yi wannan program in a Salisa da makarantar Dalla-Dalla. Laraba insha Allah za a je a yi mazawiya. Zawiya kasancewa ma tana almajiran suna da yawa, to za a yi ma kusan mutum 250 insha Allah.
To idan muka dawo waiwaye adon tafiya.
Na'am.